Mahaifiya kashi na shida, wallafar Sadiya Sidi Said, wanda aka fi sani da Sidiya, wannan ne Anti Mimi nake karanto mai sauraro a cikin wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV. Sai dai kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ka YouTube channel ɗin nan namu, ka danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ku dinga samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Da taimakon Mr. George, Hajiya ta sa Ikram a mota, ba su nufi ko ina ba sai asibitin 44. Ana zuwa a kai tsaye emergency aka wuce da ita don ba ta agajin gaggawa, amma ina, rai ya riga da ya yi halinsa. Ko da doctor ya fito ya rasa ta inda zai fara musu bayani, buɗar bakin shi zai yi magana sai ga wata nurse ta fito a guje tana kiran doctor ya zo, patient ɗin da aka ajiye a emergency ta farka, sai tari take. Maganar da doctor bai karasa ba kenan ya koma ciki. Cikin hanzari oxygen aka sa mata kafin aka samu numfashinta ya daidaita sosai. Hankalin Hajiya da Mr. George ya tashi, baran ma Mr. George da bai san ciwon Ikram ba. Bayan fitowar doctor ya kira su Hajiya zuwa ofis ɗin shi, yake sake jaddadawa Hajiya cewar su guji duk wani abin da zai bata wa Ikram rai, saboda hakan ba ƙaramin barazana ba ne a rayuwarta. Dama ita Hajiya ta san da hakan, sai ya kasance shi yasa take ƙoƙarin ta mantar da Ikram duk wani tashin hankali da ya taba faruwa a rayuwarsu, saboda Allah ya yi Ikram mace ce mai zurfin ciki ga riko. Mr. George bai samu ya je gida ba sai cikin dare, a nan ya bar Hajiya ya mata sai da safe, da fatar Allah ya ba Ikram lafiya. Kwanan su 2 aka sallame su. Ranar da za a sallame su, Mr. George ya zo ya kai su gida, ya dan zauna suka dan taba hira kafin ya wuce. Tun lokacin da Mr. George ya ji labarin su Hajiya ya ci alwashin zai zama silar daidaita wannan family din. Ni kuma na ce ko ta yaya zai yi hakan, ohon mai. Sosai ya saka malamai suke addu'a, banda saukan Alkur'ani da ake ba dare ba rana, duk ba da sanin su Hajiya ba. Wannan alkawarin da ya ɗaukar wa kansa, tun daga ranar kuma bai sake ɗaukowa Ikram ko Hajiya da zancen Alhaji Sa'ad ɗan canji ba. Soyayya ne mai ƙarfi ya shiga tsakanin Mr. George da Ikram a ɗan ƙanƙanin lokaci, abin gwanin ban sha'awa sai wanda ya gani. Har ana zancen biki, duk da cewa Mr. George ya ɗauki alkawarin Alhaji Sa'ad ne wanda zai ɗaura wa Ikram aure da kansa, sai dai ba mu san menene shirinsa ba. A ɓangaren gidan Alhaji Sa'ad kuwa, Zuwaira, wadda aka fi sani da Hajiya Juwairat, a yanzu ita ce mai faɗa a ji da Alhaji Sa'ad, da komai nasa a ƙarƙashin ikonta suke, sai yadda ta yi da shi. Lawisa kuma ba a magana don ta koma yadda kuka san baiwa, ba a ma bambanta ta da masu aikin gidan. Bayan sati 2 Alhaji Sa'ad ya dawo daga Egypt, aka tura direba ya ɗauko sa. Sosai ya yaba da hankalin sabon direban nasa, ya tambaye sa, "Dan samariya, sunanka?" Direba ya amsa da Sadiq. Sosai gaban Alhaji Sa'ad ya faɗi jin an ambaci sunan ɗan shi. Nan take ji son Sadiq direba ya ratsa zuciyarsa, bai sake cewa komai ba har suka isa gida. Tun daga ranar Alhaji Sa'ad ya fara jan hankalin Sadiq direba, yana ɗan saka sa a harkokinsa, har Sadiq direba ya saki jiki da Alhaji, a tare suke zuwa ko ina. Alhaji Sa'ad ya maida Sadiq direba ya zama shine babban na hannun daman shi. A hankali tafiya ya yi tafiya, lokaci na ƙara ja, kwanaki na ƙara tafiya. A yanzu Hajiya Amina ba ta da wani buri da ya wuce daga an yi auren Ikram da Ibrahim Mr. George lafiya an kuma gama lafiya. Sosai take shirya shi, take ta shirye-shiryenta a hankali. A ɓangaren Mr. George kuwa shiri yake sosai don ganin ya haɗa kan family nasu Ikram kafin lokacin bikinsu. A ɓangaren gidan Alhaji Sa'ad kuwa ya fara dawowa cikin hayyacinsa. Wani lokaci har maganar Hajiya Amina yake wa Zuwaira. Gashi yanzu Alhaji Sa'ad ya rage sakewa Zuwaira kuɗi ba kamar da ba. Duk lokacin da ta zo tambayarsa kuɗi sai ya tambaye ta me za ta yi da su, sai ta yi ta yan kame-kame, shi kuwa yi watsi da zancen. Aikuwa Zuwaira ta ce ba za ta taɓa sabuwa ba, ba dole ne ta tashi tsaye kada a mata tsakiyar da ba ruwa. Wani murmushin mugunta na ga ta yi, alamar ta samu wata sabuwar dabara. Waya na ga ta ɗauka ta kira wani, "Hello na Briska, duk abin da kake ka ajiye ka zo, ina neman ka, ka yi sauri, aiki ne ya samu." Tana kai nan ta yanke wayar. Zama ta yi akan kushin tana karkata kafa, tana wani huci tana karawa. Ba jimawa sai ga wani jibgegen ƙato, da alama shine na Buruskan da Zuwair ta kira. A gadin ɗin gidan ya tsaya ya kira ta. Ba jimawa sai gashi ta fito. "Bros," shine kadai abin da na iya jiyowa a zantawar Zuwaira da na Buriska. Magana take yana kaɗa kai alamar ya Ne plan suka shirya uban ubansu. Daga ƙarshe na ji tana ce masa, "Ka tabbatar ba wanda ya ganka, kuma kar a samu kuskure." "An gama, Hajiya," na Buruska ya amsa. Ta ce, "Za ka iya fecewa." Har zai wuce sai kuma ya fasa. Ta ce, "Ya dai?" Ya ce, "Hajiya, ba wani dan wani abin da za a samu ko ba yawa ne." Wani ɗan guntun tsaki ta ja ta ce, "Kai fa shine matsalar ka, ka je a gama aiki, in ya so ma yi magana daga baya. Kar ki samu damuwa Hajjaju, aiki kamar an yi an gama, sai dai kin ji ni." Yana kaiwa nan yayi tafiyar sa, ita ma pad ɗinta ta wuce. Suna wucewa na ga gulgawar mutum, alamar duk wani shiri da Zuwaira ta yi wani ya ji ta, sai dai ban mu san ko wane ne ba. Alhaji Sa'ad yana ofis, sakatariyar shi ta yi knocking, ya bata izinin ta shigo. Ta ce, "Ranka ya daɗe, ga mutanen nan da muka yi magana da su kwanakin baya akan maganar saka hannun jarin da kamfanin namu zai haɗa da su." Sosai Alhaji Sa'ad ya farin ciki da jin wannan labarin, nan take ba su izinin da su shigo. Sosai suka tattauna da mutanen. Alhaji da lauya ɗinsa suka ciccika takardu, suka sa hannu, suka miƙa wa bakin su komai da komai na kamfani. Godiya suka yi sosai kafin suka yi musabaha suka wuce. Tafiyarsu da awa 2 sai ga wasu mutane sun sake zuwa, aka shiga da su har ofis ɗin Alhaji Sa'ad. A nan suke shaida masa cewa suna mutanen da suka yi magana da su watannin baya akan halƙarlar haɗa hannun jari da kamfaninsu. A nan take zufa ya shigo karyawa Alhaji Sa'ad, sai tambayar kansa yake, idan wannan su ne mutanen da suka yi magana da su, to su wa'ancan su waye kenan? Damfarar su aka yi? Ina, ba zai yiwu ba. Alhaji Sa'ad da ki teburinsa, aka ce wai ana wata ga wata. Tun lokacin da aka damfari Alhaji Sa'ad komai ya tsaya masa cak. A sanadiyar haka ma har da rashin lafiya ya yi kusan watan shi ɗaya a asibiti kamar zai mutu, sai kuma Allah ya tashi kafaɗin shi. Haka dai ya ci gaba da duk da ba wani kulawa yake samu ba daga wajen Zuwairiya. Duk faɗi tashin da ake yi, Sadiq direba ne ke ta kai kawo, amma ita Zuwairiya ko a cikinta ba ta zuwa, ta kuma hana kowa zuwa wajensa. Ita babban damuwar ta ma shine tun lokacin da ta sa na Buriska aiki har yanzu shiru, bai neme ta ba. Gashi duk layukan wayan shi aka a kashe, duk inda kuma ta san yana zama ta je ba shi ba labarin shi. Abin ba ƙaramin damunta yake ba. Tunani take kaddai a ce na Buriska amanar ta ya ci. Aifanan ta hau kara da kururuwa, wayo ita Allah ya cuce ta, ya ci amanar ta, ta ɗauki yadda ta bashi amma ya gudu da dukiyar jama'a, ya bar ta cikin masifa da tashin hankali. Bayan an sallami Alhaji Sa'ad daga asibiti ya dawo gida, a ɓangaren shi ya ci gaba da jinya duk a kulawar Sadiq direba. Sosai Alhaji Sa'ad ke jin daɗin tarayyarsa da Sadiq direba, yake kuma ƙara gode wa Allah da ya kawo shi a daidai lokacin da yake buƙatar mai taimako. A ɓangaren Hajiya Amina kuwa ta samu labarin abin da ya faru da mijinta Alhaji Sa'ad. Kasancewarsa babban mutum, cikin ƙanƙanin lokaci labarin abin da ya same shi ya baza a gari har a gidan rediyo. Duk da yawan bincike da ake yi, amma yau kusan kimamin wata 2 kenan babu alamun nasara a cafke waɗanda suka damfari Alhaji Sa'ad. Sai dai har yanzu masu bincike akan kes ɗin ba su gaza ba, suna nan suna yin iya bakin ƙoƙarin su. Sosai Hajiya Amina ke jin ciwon Alhaji Sa'ad har cikin zuciyarta, ko kaɗan ba ta jin daɗin yadda lamarin ya kasance ba da yadda al'amari suka sauya masa. Tana matuƙar jin tausayin mijinta da damuwa da halin da yake ciki, amma haka take dannewa, ba yadda ta iya. Babu yadda Mr. George bai yi da ita ba, amma fafar ta ki zuwa ta duba shi. Haka ma Ikram gaba ɗaya ba ta da wani walwala, tana tausayin mahaifin nata, amma idan ta tuno da abubuwan da suka faru a baya da irin wulakancin ta ya mata ita da mahaifiyarta, sai ta ji ba ta ƙaunar sake haɗa ido da shi a duniya. Babu kalan lallashin duniyar da Mr. George bai yi da su ba, amma sam suka ki amincewa da su je su duba shi. A ɓangaren Alhaji Sa'ad kuwa sauƙi ya samu, alhamdulillah, har ma yakan dan fito wani lokaci ya koma. Yau ya kama ranar Juma'a, bayan sun je masallaci sun dawo, Alhaji Sa'ad ke tambayar Sadiq direba, "Ni kuwa Sadiq, zan so in ji tarihinka." Murmushi mai kyayatarwa Sadiq direba yi kafin ya buɗe baki ya fara magana. A lokacin da yake sama a ƙasa daidai kafafun Alhaji Sa'ad, sosai ya ba ma Alhaji Sa'ad tarihin shi. Babu inda Alhaji Sa'ad ya ƙara tausaya masa sai inda yake ce masa, "Ni Ne, mahaifina ya jima da rasuwa, mu biyu ne kaɗai a gun mahaifiyarmu, ni da ƙanwata, ba mu da kowa a duniya, sannan mu talakawa ne, mun rayu ne a cikin iyawar Ubangiji da faɗi tashin da mahaifiyarmu ke yi. A haka har muka kammala secondary school ɗinmu, ni kaɗai na samu na ci gaba da karatu, yayin da ƙanwata ke zaune a gida tare da mahaifiyarmu. Tana son karatun amma ba yadda ta iya, saboda mahaifiyarmu ba ta da kuɗin da za ta ɗauki nauyin karatunmu mu biyu. Dogon numfashi Alhaji Sa'ad ya ja kafin ya ce, "Sadiq, ka daina cewa kai maraya ne, kana da Allah kuma kana da ni. Zan taimaka muku sosai, duk da abubuwan nawa ba kamar da ba, amma insha Allah Allah zai kawo mana mafita na alkhairi. Ka sani ni a matsayin ɗana ɗauke ka, ba a matsayin direba ba. Ita ma mahaifiyar taka ya kamata ka kawo ta sai ta zauna da mu nan, dan na ji kamar ka ce a gidan haya take zaune." Sosai Sadiq direba ya ji daɗin zancen Alhaji Sa'ad, ya kuma ce nan da sati 2 insha Allah zai je ya ɗauko su. Mr. George ya rage zuwa wajen Ikram har ta fara tunanin ko yana fushi da ita ne akan zancen mahaifinta, duk da ya san tana da gaskiya. Waya ta ɗauka kamar za ta kira shi, sai kuma ta fasa. Tana kwance akan gado ita kaɗai, sai juye-juyenta take a ranta take ta sakawa cewa, "Ina matuƙar kewarka Mr. George, ba zan iya yi babu kai ba, ka riga ka zama wani ɓargo na jikina, ba zan jurewa rashin ka a kusa da ni ba." Wani iska ta furzar kafin ta ɗauki wayar ta, namban nashi ta yi dialing, ringing ɗaya biyu ya ɗauka. "Assalamu alaikum sahibar rayuwata." Har cikin ran ta ji sunan da Mr. George ya kira ta da shi. Wani lamshe ido ta yi ta ƙara mirginawa tsakiyar gado tana sauraron yadda habibin nata ke sambaɗo mata ruwan kalamai masu sanya zuciya haɗi da kashe gaɓaɓɓen jiki. Bata katse shi ba don tana jin daɗin kalamansa, sai da ya gama jin shirin ba ta ce da shi komai ba, ya sa ya ɗan mata knocking a kunne tare da cewa, "Ya dai?" A maimakon in ga ta gida nata sai ta ɗau zafi, inda ta kira shi ne ta ji dalilin da ya sa ya share ta kwanakin nan. Ba sai ga mutuniyar har ya siye ta ba, cikin yanayin shagwaba ta fara masa magana yadda kuka san za ta yi kuka. "Amma dai ka san na missing ɗin daɗaɗɗen kalamanka ko cute? Ina kewar ka habibi." "Na sani cutie," ya bata amsa, "amma ya kamata ki tsaya ki fara sauraron uzuri na ko?" "Ina jin ka," ta furta a sanyaye. Ya ci gaba, "Kawunmu ne ba lafiya na can Kubau, shine mama ta je duba shi, to kuma ita matan da ta je ta fara zazzaɓi, shine na je in duba yanayin jikin nata." "Allah sarki cute, to shine ba za ka iya mun ko test ba ne? Ai kaga da sai mu je mu duba ta ni da Hajiya." Ya ce, "Shi yasa na ki faɗa miki, dan na san matsawa za ki yi, sai kin je. Ki bari ta kusa dawowa, tun da ai ma jikin yayi sauƙi, idan ta dawo sai ku je ko?" Haka fa ai in dai daɗin baki ne ka gwani da kallame mutum da zance. Dariya mai ɗan sauti yayi kafin ya ce, "To idan ban wa cutie na daɗaɗɗen kalamai ba, na kannaɗe zuciyar na yi baki baki tun kan amin tsakiyar da ba ruwa ba fa, wa kike so na wa?" Dariyar ita ma ta maida masa ta ce, "Allah ya shirya min kai cute." Ya ce, "Amin." Wani abin ma sai ai sai ranar. Katsa wayan ta yi tana dariya, abinta farin ciki ne fal a ranta. Ai fa nan ta shiga duniyar tunani. A nashi ɓangaren matan da ya ga ta yanke wayar, murmushi ya yi wanda ke ƙara bayyanar da kyan fuskarsa. A ran shi ke ƙara jin so da ƙaunar Ikram na ratsa shi. A fili kuma ya furta, "Very soon cutie." A ranar da aka karɓa sadaki Ikram, a ranar aka saka lokacin bikin Ibrahim Mr. George da Fatima Ikram nan da wata 2 masu zuwa. Tun lokacin da aka sa bikin, Hajiya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen karantar da 'yar tata zamantakewar auratayya, kullum da sabon darasin da Hajiya ke buɗewa Ikram. Yau ma kamar yadda suka saba ya kama ranar weekend, babu wanda ya fita a cikinsu. Hajiya ta sanar da Ikram ta ce, "'Yar gatan ummanta, yau darasinmu zai yi magana ne akan shagwaba, ya shagwaba yake, ya ake yin shi, wani lokaci ake yin shi, da kuma wasu kalan maza ake wa. Muhimmancin yin shagwaba ga uwar gida, kisar shagwaba. Hakika in baki iya shagwaba ba akwai matsala, domin zaki zama wata dosururuwa a gidan mijinki. Wai ke boss ko ba kya son raini, sai ki dinga wani shashshakewa kar ki Ki bashi fuska. Haba yar uwana, haba yar uwana, na nawa kuma? Yes, akwai lokacin serious, kar ki zama shashasha kuma koyaushe wasa. Ana son ki karanci yanayin mijinki, dan akwai lokacin da ba sa buƙatar wasan ko shagwaɓa. Gudun kar ki dame shi, maganar ki ta kasance cikin sanyi da tausasa murya. Wani zubin ki jure masa kamar yar 4 years, kina buga kafa in ya ce wani abu, in zaki ce a'a a'a, sai ki ce irin na yara, kina lallan kwabewa a cikinsa kamar yar yarinya, kina jan magana a hankali a shagwabance. In ba a yi sa'a ba ma, sai ki sa ya shiga wani layin inda ma a kusa yake no kusa yake no my water inside. Yar uwa, idan baki yi ba, wallahi wata tun tana nan za ta masa tun a waje ta rikirkita masa lissafi, don yan matan yanzu idan kar yake. Sorry, sorry wo yan mata, just saying the fact. To gara ki yi wa abinki to ko ta masa ya saba gani dama a gida. Not maza kala kala dai, akwai wanda kwata-kwata baya son shagwaba, haushi ma yake ji in kina yi masa, in kina yi, amma gaskiya sun fi karanci don masu so sun fi yawa. In kin san mijinki yana daga cikin marasa so, gaskiya kar ki masa, sai ki lura da irin mijin da Allah ya baki. Menene shagwaba? Shagwaba wani abu ne da ake son mace ta rinka yi ma mijinta, kaman kuka ba hawaye, yauƙi, jan aji da kuma son jiki. Waɗannan duk suna cikin shagwaba ta manyan mata. Mafi akasari yaro aka sani da shagwaba, amma mata ma ya kamata mu dage saboda tana jiyo da hankalin namiji kanki sosai, musamman idan kin san yadda zaki yi ta. Wata za ta ji ana shagwaba ta ce bari ta gwada, ta je kawai ta ga mai house zaune ta yage baki wai shagwaba za ta yi ƙarshen. Maimakon ya ji daɗi ki samu kyakkyawan reward, idan mai zuciya ne sai ya yanka miki mari ya ce ki yi mai dalili, kin ga ba a ci riba ba. Ita shagwaba da aji ake yin ta. A wani lokaci ya kamata ki shagwaba? To ita dai shagwaba ta fi tafiya lokacin da kika ga mai gida cikin farin ciki da annashuwa, sai ki zo ki haye cinyarsa ko ki kwanta jikinsa, ki dan fara masa shagwaba cikin kisa da jan aji. Ba wai ki ga ya shigo gida da fuskar kosai ba ki ce zaki fara masa shagwaba, to zaki samu tukwicin masifa. Maimakon ya biye miki ya lallashe ki, sai kin kula sosai. Shin gaban kowa zaki shagwaba? A'a, ba gaban kowa zaki shagwaba ba, daga ke sai mijinki. Idan kina abinki kike, idan abin da kike ma mijinki a gaban kowa, to kin tashi daga mai aji kin koma ballagaza. Daga ke sai mijinki, sai ki yi masa komai ma idan ta kama, don kowa zai miki kallon shashasha ne kuma mara aji wadda bata iya wadda bata. Ina yawan samun tambayoyi akan shagwaba, sai yanzu na samu damar yin post akai. Allah ya sa mu amfani da abin da muka ji. Tana kaiwa nan ta ce bari na barki haka Ikram, sai kuma mun haɗu a sabon darasin. Sosai Ikram ke jin daɗin karantarwar mahaifiyarta ta tana jin kunya har ta saki jiki. A ranta take ayyana cewa ina ma yadda mahaifiyarta take haka ta kowa take, tabbas da mutum ba yadda wani sauran damuwa. Saboda wasu iyayen mata idan 'ya'yansu mata za su yi aure, a maimakon su rinka karantar da su wa'annan abubuwa, sai a baza ma wajen boka ya yi da malamai, kar ma idan mai mata 'yar tasu za ta aura. A zahiri kuma Ikram ta furta, Allah ya bar min ke umma na, zan yi kewarki. Kanta Hajiya Amina ta shafa ta ce karki damu yar ummanta, aure ai ba mutuwa ba ne, gatan da zan iya baki kenan a duniya, gidan mijinki shine gidanki na duniya da lahira, ba gidan iyayenki ba. Ki tashi ki je, Allah ya miki albarka. Amin, Ikram ta amsa haɗi da tashi tana goge 'yan matan hawayen da suka fara sako mata, ta wuce ɗakinta. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce sai mu haɗe a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode, mun gode sosai.